Barka da warhaka, assalamu alaikum, suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Za mu kawo muku another episode na shirinmu mai suna Me Ke Faruwa a Duniya kuma Explained. Yau 50th day, ko mu ce kwana wato 50 da ƙasar America da Israel suka kai wa ƙasar Iran hari. Wasu wuraren nan 49 days. Tun wannan ranar nan Iran kuma ta ci gaba tana mai da martani. Middle East gaba ɗaya zafi, a jefa mata ta jefa, a jefa ta jefa, har aka zo aka samu wannan wato wani 10 days na ceasefire inda ɓangarorin suka alkawali ba za su jefa ma juna ba. Tun wannan lokacin kuma ababa na faruwa daban-daban. Ki ababen da ke faruwan, Fuad Umar na zo faffasa shi in explaining shi easily yadda mai sauraro za ka fahimci, za ki fahimci. Kada abokan arziki ku ga musu Fuad Umar ya sallama, za mu soma. Let's go. Muna fata duniya gaba da Ubangiji ba kowane ɓangare zaman lafiya, musamman ɓangare na Middle East da kuma bakin abin Iran da su Lebanon. Middle East gaba ɗaya, amma front lines nan kenan. To, duniya an samu wani hutu tun wannan ranar nan da aka samu wannan ceasefire. To amma wannan ceasefire da aka samu farko tsakanin America da kuma Iran, aka yi wani yarjejeniya na a bar jefa ma juna har kwana sati biyu, sati biyu. To wannan sati biyun da suka yi wannan alkawalin kuma shi bari mutanen duniya suka appreciate wato zaman lafiya, domin wuri ya yi sanyi, ko da yake ana samu wasu fitintinu dai, abin da ya zo kasa dai kaɗan. To amma wani abu ne so ya girgiza wannan wato alkawalin, shine me? Shine zancen abokanan Iran wanda ƙasar Israel take kai wa hari daga Lebanon. To wannan ɓangaren nan Iran ta ce shine abu da zai bata wannan ceasefire ne, shi an yi gaggawa an kara Lebanon ciki. Wannan lokacin ƙasar wato America da kuma ƙasar Israel sun ce babu wannan abokanan Iran ciki, ko ba su ciki daga Lebanon. Iran kuma ta ce suna ciki, in ba su ciki dan wannan alkawali na ceasefire na zai ya warware kenan. To wannan lokacin Israel ta ci gaba tana kaiwa wato su Hezbollah da sauransu daga wannan hari daga Lebanon. Iran kuma tana cewa kama a bari, in baka ba za ta janye alkawalinta na wannan ceasefire nan. To abin ya ci gaba haka nan har jiya aka wayi gari aka samu wani yarjejeniya. Aka samu yarjejeniya, wasu wuraren nan za su ce yau, wasu kuma jiya. Aka samu yarjejeniya wanda ya nuna cewa kamar Israel ta yarda ta bar kaiwa ƙasar Iran hari, ƙasar wato Lebanon hari. Kuma Donald Trump shi wannan sanarwan ya ce ya hana ta. Wannan kalmar ma ya ba wasu mamaki, wasu kuma ba su dariya. Ya hana ta kaiwa wato abokanan Iran daga Lebanon hari. Isa ƙasar Lebanon wai an haramta mata, an haramta ma Israel ta kai mata hari. Amma she Donald ya ce da kuma Hezbollah suna ciki, ya kara su ciki, su kuma suna cikin wannan ceasefire na Lebanon nan. To wannan lokacin ne ƙasar Iran kuma shi ta zo ta yi wani sanarwa da shi da Donald Trump da Iran suka yi sanarwan lokaci ɗaya, shi ne mai inda suka ce Strait of Hormuz, wannan ruwan nan, wannan ƙofa da ake shiga kwaso mai, wai an buɗe wannan kofan nan. Iran ta fada, shi kuma Donald Trump ya fada. To wannan ya gaskata maganan da Iran ta yi da ta ce ta masa a bar kaiwa Lebanon hari, in ba haka ba za ta doki wasu mataki ko ba za ta yarda da wasu ababen da ake son ta yi ba. Shi yasa kenan ana yin wannan ceasefire, shi ta kuma ta zo ta ce ta buɗe Strait of Hormuz nan, in ji Iran. Sannan Donald Trump kuma shi ma ce an buɗe. Nan magana yake da aka ce an buɗe nan, ya manan shi? Waye buɗe? Tambayoyi ne da yake nan Qibla FM za mu faffasa su.
Na farko, mutane guda biyu, ko mu ce ɓangare guda biyu, suke jan junansu daga Strait of Hormuz. Na akwai ɓangaren America da ɓangaren Iran. Iran ta bangarenta da ta ce ta buɗe, bi ma'ana me take nufi? Farko ta ce ta kulle ma wasu ƙasashe da yake suna zuwa da jiragen ruwa su shiga su kwaso mai, inda suna da alaka da America da kuma Israel da wasu ƙasashen da ke bayansu. Wai ba za ta ba su dama su shiga su kwaso mai ba. To yanzu da ta ce ta buɗe nan, ma'anan shi shine me? Shine Iran ta buɗe, tana nufi ta buɗe amma za bi tsarinta. Ta buɗe ma wannan jiragen sun kwashe mai su fita, amma sun bi inda Iran za ta ce su bi da kuma abin da ya kamata su yi su bi. Isa tsarin nan ba ta yi wurgi da tsarin ba, tana riƙe da shi. Shi da Donald ya zo ce an buɗe Strait of Hormuz, bai kare wannan ɓangare ba. Amma duk mai bincike ka discover kamar Iran ta ce an buɗe amma ba da tsarin shi ba, amma an kwashe a fita. Eh. To wasu za su ce me yasa Iran ta yi haka? Alhali Donald Trump yana wannan maganan guda-gudan kuma. Sai ya ce blockade da ya dibiya ma Iran nan yana nan, shi bai janye ba. Bi ma'ana jiragen da za su fita Strait of Hormuz ina Iran na cikin, za a koma da su baya, su koma Iran. Nan kuma ya kamata explain. Ita Iran da kuma America suna da bangarori daban-daban da suke dibiya karfinsu cikin Hormuz. Iran tana dibiya karfinta cikin rafin na cikin ruwan nan da kanshi, wannan tekun da ke branch shiga cikin Hormuz da cikin take kai hare-hare koko ta yi barazanan kai hari ta hana wasu shiga. Amma bayan an kwaso mai ana fitowa wajen nan, bakin ƙofar na wurin kuma American take wurin, ita kuma take nata wato inspection, ta tabbatar ina jirgin man ya fito na ruwan, Iran ne ko ba Iran ne ba ne. Iran ne, ta ce ku koma. Shi ne ta Iran na inside, America na right at the tip. Yadda suke tafiya kenan. Donald yana nan tepin nan, ba zai bar wannan tipin ba, yana wurin nan zai ci gaba da wannan abin nan har she Iran ta yi abin da yake so duka, sannan ya bari jiragen maita su ta fita da mai suna shiga da shi kasuwan duniya. Amma Iran ta buɗe. Shi yasa kenan Iran ta buɗe natan nan domin abin da aka yi wa Lebanon, wannan kwana 10 da aka ce an yi ceasefire na Lebanon, shine abin da ya sa Iran ta ce ta buɗe, domin yana cikin yarjejeniya alkawalin da suka yi ta kasa, kamar in aka ba da wannan abin ma Lebanon 10 days, ita kuma ta ba wannan jiragen nan dama su shiga suna kwashe mai suna fita, amma da controlling ta. Bi na Iran za ta ce ta buɗe amma tana riƙe da leveraging ta, amma kuma ta kuma use wannan leveraging nan ta samu ma Lebanon mafita, kuma an ba ta ceasefire. Shi yasa in ji Iran kuma ta kara ta ce wai wannan kwana 10 da aka yi alkawali za a yi wannan ceasefire daga Lebanon, wai wannan kwana 10 kuma duka ta alkawali ta buɗe shi kenan. Kenan ya manan shi kenan, in dai ceasefire bai ci gaba ba, za ta kulle kuma kenan, manan shi kenan. Shi yasa wannan budewan yana da ma'ana, ba buɗe wani kamar an ce an sarrafa komai da komai ba. Abin da yasa Iran ba za ta yarda da wannan ba, domin ta da America ana magana tattaunawa ta kasa, su gamu kuma daga Islamabad su je su yi second round na wannan yarjejeniya tattaunawa domin a samu yarjejeniya wanda za a bar yaƙin nan sam. To cikin wannan ƙoƙarin kuma Iran tana jin wani magana da ta ce ba ta son wannan. Abin da Iran take ji, ɓangaren America, Donald Trump suna masawa a extend wannan sati 2 da aka ce an ceasefire nan, a kara kuma wani sati 2. Iran kuma tana cewa ba ta so a kara wani abu, in dai an zo a yi yarjejeniya ne a gamu daga Islamabad kuma ya so a yi yarjejeniya kafin wannan satin 2 ya kai. Domin nan yana nufin cewa kamar Iran tana da shakka, kuma akwai wasu alamu na shakka cikin wannan abin da ake ciki.
Tun wannan ranar nan da aka ce an yi wannan ceasefire, wannan ranar guda gudan kuma Donald Trump ya ce yana gefe da sojojin shi yana kwashe makamai sababbi suna sa cikin jiragen yaki, just in case in ba samu yarjejeniya ba, ci gaba da fadan nan. To tun wannan lokacin kuma an samu kuma sanarwa da ya nuna wato kusan 10,000 sojoji na America kuma ana aika su, ana tura su wannan unguwan nan su je bakin kofan Iran. Suna karuwa, suna karuwa, suna karuwa. Yasa in na duba wannan moves nan duka da abin da ake ciki, akwai wurare da daman da yake zai bani wasu shakku, kamar wannan ceasefire an yi shi ne da wasu manufa. Cikin manufofin na gaba-gaba shine mai a samu lokaci a maso da sabon makamai, a reposition, a restructure, a re-strategize, sannan a buɗe wutan nan kuma na biyu, wanda in aka buɗe shi zai fi na farkon nan zafi. It could be shine abin da ake ciki. Domin in dai mutum in kana da wani hope kamar ni da kai za mu wani yarjejeniyar da zai sa mu bar fadan nan sam-sam a daina, kaga wannan ranan nan baka karo adadin makamai, baka karo adadin sojoji, ni kuma ban karo kama baka karowa. Amma kaga America ta karo, kenan tana prepare just in case. Amma za ya ce kuma kaman ta yi wannan ceasefire nan domin ta shirya ta wannan ɓangare. Ta Iran kuma za ya ce ta kuma tana wannan niyya, domin labari ya nuna ta bukaci wasu makamai wurin ƙasar China, kuma according to wasu labaran China ma ta bata wasu, wasu ma suna hanya zuwa. Shi yasa Donald Trump jiya da shekaran jiya ya ce ya yi magana da wato shugaban ƙasar China, President Xi, ya ce mishi kaman kari ya ba Iran taimakon makamai. Ya ce kuma shugaban China ya mishi alkawali, ya ce ba zai ba Iran makamai ba. To wannan kuma in China ma za ta ba Iran, ba za ta faɗi mishi kai tsaye tana ba Iran ba. Kuma shi shugaban China yana da hanyoyin da zai yi wannan taimako ba da shi ya gama Donald kuma yi mishi wuya kuma ya gane. Suna su yi wannan baban nan duka. Shi yasa kenan ɓangarorin duka suna prepare kuma suna shakkan niyan junansu. Sun san kamar fadan yaya ya fara kuma at any time. To in ya fara at any time, wannan lokacin kuma wannan pause ga waye favor, wannan kuma wani magana ne da yake Fuad Umar zan zo faffasa shi da kyau, zan zo faffasa wannan. Amma mu ci gaba ta wurin Strait of Hormuz. Strait of Hormuz ga da America ta blockade wato ƙasar Iran, ta ce ba za ta bari ta shiga ta fito da mai ta kai kasuwa ba. Mutane na tambaya na wai, Fuad Umar, shi sa abin ga zai kasance Iran ba ta da mafita kenan? Wani kuma ya ce, "Brother Fuad, kenan yanzu Iran ba ta ci abinci kenan don mai take sayarwa?" Tambayo masu kyau. Eh, mai shine the main source na Iran na abinci da ruwa na ƙasar. Haka kuma na Saudiya da ƙasashen da ke wannan region nan dukansu mai shine majority, shine fact da shi dai yanzu wasu suke diversify kadan-kadan. Amma mai Iran, shin me yasa Iran ta yadda da wani tsari hakan ga ta buɗe a ta shiga na kwasowa, ita kuma an blocking ta? Abin da yasa nake ga Iran ta yarda da wannan koko for the time being, na ce ta yadda, amma tana da timeline da za ta aje da ya kamata ta bukaci a janye wannan blockade nan. Na yi muku magana cikin previous presentation da na ce Iran tana da wasu mai da yake suna nan ready makasuwa, wannan kuma adadin ya kai na wata 2 koko wato na watanni 3 or so. Shi yasa in ya kai watanni 3 ko 4 ko sati 3, depending on how fast yake move, to wannan zai sa Iran ta re-strategize, ta duba abin da za ta yi. Domin kana da abin da yake kaya ka ci ka sha ka ta flow haka nan, baka gaggawan wasu ababa, shi dai abin zai zo zama maka matsala. Shi yasa Iran tana kallo wannan situation kaman Tun da ana wannan ƙoƙarin yarjejeniya daga Islamabad, ana so a ji zama na biyu, to kuma suna da abin da yake za su ya su ci, su sha, su ciyar da mutanen kasansu. Kar su yi gaggawan cewa za su kai hari kan wannan blockading nan. She dai wato abin da suke ci ya kai kasa ko ya fara ba su pressure. Wannan kuma ne Donald yake son ya create. To in ya kai wannan lokacin nan, Iran ta react, amma Iran ba ta jira she ya kai lokacin daidai daidai, amma ya kusa ta react. Amma until wannan lokacin, tana son ta duba menene niyyar America, za ta je wato Islamabad na biyu domin su samu yarjejeniya ne ko dai ba za ta tafi ba. Ya determine yadda Iran za ta respond. Banda wannan kuma, wannan blockading nan ba shi ke nunawa kaman gaba ɗai Iran ba ta da hanya ta fito da mai ba. Inda America ke saye da wannan jiragen yaki da take inspect wannan blockade nan da jiragen mai na ruwan da ke shiga su kwaso Strait of Hormuz, wannan wurin nan kafin jiragen su kai wurin America na ababa da dama yana faruwa. Yana faruwa kuma wasu ababen nan America ba ta gane yadda za ta solve wannan ababen nan. Example shine me? Shine wani jirgin ruwa na ya zo shiga Strait of Hormuz. In ya shiga, to America tana da abin da yake tana monitor shi, tana bibiya inda yake bi duka. Amma wannan jiragen ruwan kuma suna da inda suke kashe wannan tracking nan, wani suka kashe shi baya tracking su kuma. To in ba tracking su ba, za su shiga Strait of Hormuz nan su je su kwaso mai daga Iran. Amma me shi zai fito kuma shi ce ya kwaso shi nan ne. Kaga yanzu ga ya maka wuya ka gane ina kwaso mai nan. An yi dabara gane wasu, wasu kuma ba ganewa. Shi yasa in ya fito da mai gashi nan, mai mai ne zai fita da shi te. Da yawa suna bin cikin wannan abin suna fita. Iran ina da sure kamar ta gan kamar wasu manta suna fita cikin wannan tsarin da yasa ba ta gan effectiveness wato wannan blockade na kamar yana cutar da ita kai tsaye yanzu nan. Wani anya kuma da suke su bi su fito da mai da zai zama ma America wuya ta gane shine wasu jiragen man suka shiga suka kwaso mai daga Strait of Hormuz, ba su fita da shi cikin strait nan gaba ɗaya su fita. Suna kwashewa daga port na Iran, she su zo da shi kuma daga wani port daban kuma su zo suna da storage wurin da inda yake ana so a zuba mai nan a riƙe shi wurin. To suka kawo suka riƙe shi wurin nan, to wasu jirage daban kuma na zuwa su kwashe mai nan su te da shi. To storage nan so da yawan nan ana keep wato adadi ne na wani nawa ka zo ka zuba ciki, na wani nawa ne, an san yadda za a zuba ma jiragen kuma su fita. To uwancan jiragen suka zo aka hada mai nan duka yana fita, ya za ka bambanta mai na Iran, mai na wato UAE ko dai na su Oman da sauransu? Ya za ka gane? Wurin kuma anya ne da yake ba ka ya kace 100% za ka tare mai na Iran ya shiga ko ya fita ciki. Wasu mai nan ma suna wannan wurare an gama su ma already, sun gamu tun kafin a soma wannan yaki, mai nan sun gamu. Su kuma yanzu ana fita da su, ya za ka gane na Iran da ke cikin da wanda ba shi ciki? Shi yasa wannan hanyoyin nan duka Iran tana samun kuɗin da ke fito mata har kafin wannan blockading ya soma fitinanta. To wannan lokacin nan ne za ta shiga cikin wani state of mai desperation. To shi Donald kuma yana so abin ya yi aiki da sauri-sauri, blockading nan. Amma in dai bai aiki da sauri-sauri ba, Iran kuma ba ta mika wuya ba, me zai yi? Zai janye. In ya janye, za a ce kaman bai nasara ba kenan. Duk abin da ya je nima bai samu ba, abin ga kuma da ya zo da shi na blockade bai samu ba. To akwai wani magana kuma da yake game da uranium na Iran, wanda yana cikin tattaunawa wanda America da Iran suke yin cikin attempt su samu wani settlement. America ta ce wai tana so Iran ta miko mata wannan enriched uranium, wannan karafen da ake ya hada bama-bamai na ko makamai na nuclear, ana ya hada su da shi, wanda Iran take da shi ta enriching su. Wai yana demand ta miko ta ba America. In ta miko ta ba America kuma, Iran ta yadda kaman shekara 20 years Ba za ta yi enrichment kuma ba. 20 years for ba za ta enrich kowane wato uranium kuma ba. In ji Donald yake gama wanga Iran. Shekara 20 ta yada ba za ta yi wannan shanin wani enrichment of uranium ko da 1% ba. Za ta kulle shi ne sam shekara 20. Iran ta wannan ɓangare ta kuma ta ƙauna, ta ce za ta yi wannan alkawali na shekara 5, amma ba 20 ba. Shi Donald kuma na neman shekara 20. Ita kuma ta kiya. Shi san suka koma Islamabad, ya zama ta ɓangaren da za su ci gaba da tattaunawa kan shi har su samu wani agreement. Ta wurin ta mika enrich uranium nan kuma America ta mika mata. Ta wannan ɓangare kuma Iran ba ta making shi clear me za ta yi ba. Amma akwai wani kasan da ake kiran Russia. Russia tun farko ta ce Iran ta mika mata ta karɓi. Ita ta karɓi ta je ta bata su ta yi menene ko ta aje su cikin storage. To amma dai da alama kuma kasan America da Israel ba su so abin da bi hannun Russia. Don suna gan kamar ba ta yin transparent in ya bi hannunta. To Iran kuma ana jira za ta yadda ta mika duka enriched uranium nan ko dai a za ta ce za ta riƙe shi, amma ta yadda kuma ta ba da wato wannan guarantee na 5 years ko 20 years, amma ta riƙe wannan. In dai ta ce ta riƙe enriched uranium na wanda ke hannunta da yanzu na an bisa yana nan ƙarƙashin duwatsu da ababen da aka rurusa cikin Iran ne zuba kai yana wurin nan. In ta ce ta mika wannan, to kenan Israel, Netanyahu kuma zai ce to yanzu abin da za ta shirya makamai na nuclear na ƙwace hannunta kenan. Shi kuma zai ce to maybe faɗan ya kare tsakanin su da Iran. Ko da yake ta wurin missile systems in Iran kuma yana da matsala, ba uranium nan kawai ba. Shi yasa ana kallo wannan deal ɗin ga da Donald yake so ya yi da wato Iran. In ya gama, Netanyahu zai yarda ko dai za a yi ne kare daga baya kawo wani magana kuma daban? Abin tambaya ne. Abin da ya sa nake shakka wannan ɓangaren wannan deal ɗin ga kuma, nike yan kamar Netanyahu za ya gama kuma ya zo da wani abu daban. Shi ne fadan da yake yin daga Lebanon. Benjamin Netanyahu ya ce yana so makamai na wato abokanan Iran, Hezbollah, wa ƙwace makaman hannunsu, a dismantle, a kulle wannan ƙungiyar nan, ya kasance ba su cikin Lebanon kuma. To Iran kuma ba ta so haka ya faru. Shi ta yanzu da aka zo aka yi wannan yarjejeniya tsakanin Lebanon da kuma Israel, sha ka saka Hezbollah ciki, ya ba ta Netanyahu lissafi, ya ba ta mishi rai. Domin shi bai son Donald Trump ya consider wannan abokanan Iran kamar suna da wani ma matsayi cikin Lebanon. Iran kuma ta yi dabara an sa su ciki. Shi ta an ba su wani matsayin da yake ya dame shi Netanyahu, bai son haka nan. Kuma makamansu na hannunsu cikin wannan ceasefire ga. To in aka gama ta ɓangaren Iran da America, makaman da ke hannun wayanga da kuma shaninsu ya za da shi? In Netanyahu ya ce zai ci gaba ya fada da su, Iran kuma za ta warware wancan yarjejeniyan, domin ta gama America wai wato su da wannan abokanan sunna a sa su wuri ɗaya, duk yarjejeniyar da za a yi a sa su ciki tare. A sa su ciki tare. To amma abin da ake Islamabad, in ba kara su wurin ba kenan, alama ya nuna aka gama wannan yarjejeniya, she shi Netanyahu ya ce a makaman abokan Iran yana hannunsu da sauransu, yasa zai so makamin su hari daga Lebanon. Iran kuma ta ce a'a, a hada su wuri ɗaya, duk abin da za a yi na yarjejeniya a consider su as one. Kenan za a koma a jayi wannan fada kenan. Kenan za a koma jayi wannan fada kenan. Manan shi kenan. Kuma in aka koma wannan fadan kuma zai yi zafi, kuma abin da aka yi wahala aka samu yarjejeniyan ta wancan ɓangaren na wato Iran zai zama for nothing kenan, zai zama bai yi wani moriya ba, for nothing, zai zama for nothing.
Shi yasa duniya ana kallo kuma ana fata wannan abin da ake cikin a waye gari a samu wani mafita a bar wannan fadan ga. Gaskiya fadan ya yi yawa kuma duniya an gaji. Ni da ke maganan ga gaskiya na gaji. Na gaji. To mu da ke nisa ke nau. Ina ga mutanen waɗanda suke wannan wurin abin ke cin su dare da rana? Ina ga su? Kada mutum ka yi tunani for second. Ina ga wannan mutane? Dare da rana suna ciki, su buɗe ƙofa wuta cikin daki ba su tsira ba. Ga shi na abin nan. Hisa wani abu ne da yake duk mutumin kirki, mutumin kirki yana fata wannan fadan ga a ce an gama kenan kuma an gama ne. Fatan da yake yi kenan. Wanda kuma bai da kirki yana fata a ci gaba da wannan fada, a ci gaba ana yi ma juna barna. Akwai wanda ya ce min wai shi dai ba ruwan shi, abin dai yana da daɗin kallo. Ya salam. Mutum kenan wanda wani abin bai taba shi ba, amma shi ya ce me, wai abin yana da daɗin kallo, kullum ya tashi updating da yake samu kan wannan abin. Ce subhanallah. Wasu kuma sun doki abin kamar wani ya ba su abin magana, su tashi su zo suna wallafa karya, kullum suka tashi zo su wallafa sabon karya. Wasu kuma haka suke yi, shi yasa su kuma ya ba su wani abin fada. Amma mutumin kirki shi yana bibiyan abin nan ne da bacin rai, kuma yana fata a waye gari a ce me an bari. A waye gari a ce an bar fadan nan, shi yake fata ya ji. Ni haka fata nake nan. Ina fata kai kuma mai sauraro on Cable FM, duk inda kake kasance fatan ka kenan a waye gari a ce an bar wannan fadan ga, duniya an koma zaman lafiya kowane ɓangare, kuma mutanen Iran da talakawansu da suka rashin wato rayukansu da kuma gasunan talakawa su ne nake magana yafi kowa. Duk wanda yake bai san hawa ba, bai san sauka ba, muna tunanin shi. Amma talakawa musamman yara da mata su ne first class waɗanda muke tunaninsu cikin wannan situation ga. Ubangiji ya sa duka su gan alhairi. Ba da jimawa ba, Fuad Umaru na dawo mu ci gaba da sauran tattaunawarmu on Cable FM. Until then, na ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.